Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 34 na marubuciya Momin Muhsin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ya ƙarasa faɗa mata yana kallon ta. Turo baki ce ta ce, to ni kenan ban san kaina ban san zafin kishi ba har kake kirarin zaka maido matar da nake jin duk duniya ba macen da nake kishi sama da ita. Ta yaya kake tunanin zan iya jure ganin wannan rana? Wallahi gara duk yanda soyayyarka take a zuciyata na yafe mata akan na zauna da ita. Na san ƙila zan samu wani wanda zai maye. Da sauri ta saka duka hannuwanta tana rufe bakinta saboda ganin da gaske zai sake bige bakin nata. Teraro da idanuwanta tana kwaɓe fuskarta. Ta ce, bai fa gama zafin makeshin da kai ɗazun ba. Lumshe idonsa yayi duk da suna wani juyewa, yana tsananin ƙaunar wannan ‘yar bebin tashi. Cewa yayi, to ai na faɗa miki ki daina min wannan abun. Taso ki je ki rage kayan jikin nan naki, duk kin cika ni da rigima, ko kayan baki riƙe ba, ko kayan baki cire ba, gashi kina shirin bacci. Ni dai ka ƙyale ni dan Allah, a haka zan kwanta ba sai ka taya ni ba. Ai ko baki isa ba. Wai me yasa kike mana haka ne? Kina son zuciyata ta buga ne? Shagwaɓe fuska ce ta ce, to ai kai ma kana son ta ta buga tun da gashi nan zaka sake yin wani auren. Riƙo hannunta ya ce, baby, ba zan iya maido da momin Shahidu ba. Na dai faɗa hakan ne kawai don ta shafa min lafiya. Ni kai kaɗai kin ishe ni, na san kuma ƙannen Shahidu masu zuwa nan gaba sun ishe mu. Ya faɗa hakan yana shafo fuskarta. Ɗan zabura ta kaɗan saboda jin kunya abin da ya faɗa. Ni yanzu bacci nake ji. Murmushi yana jan hancinta ya ce, to ki yi mana, ba ga ki a kwance ba. Ni dai a gadona zan yi. Ya ce, amma ai kin canja kayan ki ko? Maƙale kafaɗa ce ta ce, zan kwanta a haka. Na fa ce miki ba za ki kwanta a haka ba. In kuma so kike yi na cire miki kayan to shi kenan. Ya haƙuri yaya, zan cire da kaina. Bai ma saurare ta ba ya jawo ta ya ajiye ta gefen gado. Ya buɗe wardrobe ɗin nata. Ɓoye-ɓoye take yi, ba ta son ya cire mata kayan. Shi kuwa ya yi fuska kamar bai san abin da take yi ba. Wata 'yar ƙaramar riga iya gwiwa ya ciro ya sa mata duk da nuƙe-nuƙen da take yi. To ki kwanta ko kuma kina so ne mu je mu kwanta tare? A'a, babu komai. Ke kaɗai za ki kwanta a ɗakin, ba kya buƙatar ta yi? A'a yaya, ba na buƙatar ta yi. Duk ta gane take-takensa, ita kuwa ba za ta ƙara yin wannan gangancin ba. Shi kenan, to ki kwanta. Har ya kai bakin ƙofa ya ce, za ki iya dai kwana ke kaɗai, ba kya jin tsoron ko? I yaya, zan iya kwana ni kaɗai. Shi kenan. Ita abun dariya ma ya bata, amma sai ta danne dariya tata saboda kai ya gane. Rausayar da kai ya kamar abin tausayi ya fita yana ja mata ƙofar. Ba dan yana gani sosai ba ya isa toilet yana ta sake-sake a ransa. Shi ya zata in ya tafi za ta ce yaya dawo ka kwanta a nan. Amma ina, ya ga ba ta da damar yin hakan. Ita ma kuma a zuciyarta ta ji tausayin shi yadda ta ga ya tafi jiki a saɓule. Sai da ya je ya wanka, kansa yana ciwo, dama daurewa kawai yake. Lalubo wayar saye domin ya kira ta. Tun da ya tafi ita ma baccin bai ɗauke ta ba, juyi take tana jin kamar bata kyauta ba. Duk da bai fito fili ya ce ga abin da yake so ba, amma ai dukkan alamu sun gama nunawa. Jiyo wayarta tana vibration, da sauri ta ja ta. Aiko kamar yadda ta zata shi ɗin ta gani, ɗauka ta yi. Sai ta ji shi yana magana a hankali. Lafiya yaya, na ji muryarka haka? Iman ba ni da lafiya ne. Ai bata san ma ta kashe wayar ba, ta duro gadon ta mamance rigar da ke jikinta. Zuwa ta tarar da shi ya dafe kansa. Yaya, baka da lafiya? Bari na kira yaya Hussein mu je asibiti. Girgiza kai ya ce, a'a, lafiya ta ƙalau, ba sai kin kira shi ba, ba wani ciwo ba ne. Duba durowar can za ki ga magani, ki ɗauko ki bani. Jikinta yana rawa ta je ta ɗauko maganin tare da kwaf. Ta zo za ta bashi. Bayan ta bashi maganin ya sha ne ta ga kuma da tausayi ai ta tafi ta bashi. Dole nan ta zo ta kwanta kusa da shi tana bashi kulawa.
Domin kuwa da gani yana jin jiki. Ashe duka dauriya yake yi, amma kalli daga dawowa ɗaki yanda ya zama wani iri. Washe gari ya tashi kamar bai yi ciwo ba. Iman faɗa ta wa kanta tuni ta zage ta shiga ba shi kulawa. Duk abin da yake so haka ta cire kunya tana yi mishi. Sai gashi kuwa Yazid ya koma kamar wani solo biyo. Da ta ce ahum zai miƙe ce menene, me kike so? Duk wani aiki na gidan shi yayi shi, dan ma ba wani datti yayi ba. Bai je ko ina ba, da kanshi yake dafa musu abinci. Dama ga uban naman da suka rage shi ma suka ci da rana. Da safe ya soya musu dankali da kwai suka sha ti da shi. Wannan rana Iman ta riga da ta gama yarda cewa Daddy ya mace a kanta. Ta sakar mishi komai, ta mika mishi dukkan rayuwarta, kuma ta yi imanin ba za ta yi da ta sani ba. Iyakar shagwaɓa zuba mishi take, sun yi hira, sun yi wasa, sun yi dariya. Ba za ta taɓa mancewa da wannan ranar ba. Da yamma ya ɗauke ta suka fita za a gari. Ta abin da ta nuna tana so duk tsadar shi baya jin komai zai siya mata. Har gidan su Hussein ya kai ta suka gaisa sai dare sannan suka nufo gida a gajiye. Sun sha yawo sosai, duk jikinsu ciwo yake yi. Ga kuma sayan tarkacen da ta sa ya saya mata. Ana gobe za su koma Legas, ranar wanki suka sha abinsu. Ko ma in ce daɗin ya sha, don ita in banda surutun da take zuba mishi da sa shi dariya ba abin da take yi. Duk da kaya kala shida ne sai ina waya ɗinsu, amma su ne har azahar sannan fa suka ɗora girki. Suna yi suna shirme. Yazid ko tazarar taku guda baya son ta raba shi da ita. Yana na riƙe da ita har ta gama girkin. Sai da suka ci sannan suka je suka yi wanka. Tukunna suka fito, tare suka shirya. Kafin ma su shirya suka ci gaba da hirarsu. Kowa yana faɗawa ɗan uwansa irin ƙaunar da yake ma ɗan uwan shi. Daga ƙarshe ya riƙo hannunta ya ce, "Baby, don Allah ki so ni sosai kamar yadda nake son ki. Kar ki kwatanta irin abin da Lawi." Bai ƙarasa ba ta saurin ɗora yatsunta a saman bakin tana kallon shi. Cikin soyayya ta ce, "Har abada ba zan taɓa kasancewa irin Momin Shahid ba, har abada. Insha Allah kuma ba zan taɓa maka da abin da ba ka so ba. Zan kasance sanyin idaniya a gare ka. Zan maka dukkan abin da kake so. Ka ɗauka ni ce Allah ya musanya maka da Momin Shahid." Rasa ma abin cewa yayi har ƙwalla sai da ta tare cikin idon shi. Murmushi ta ce, "Kana zubo da su sai na gaya ma Shahid kana mun kuka." Dariya ya shi ma yana jin hancin ta ya ce, "Ni ma in faɗa mishi idan ne miki wani abin kina mun kuka." "A'a Daddy, sai dai ni in faɗa mata, ai gara sai dai ni in faɗa mishi, gara ni yarinya ce, kai ƙatoto da kai kana mun kuka." Kwaikwayon muryar ta yi suna dariyar su, cike da kunya ta rufe fuskarta saboda jin abin da ya faɗa mata. Sai da ya gama biyewa shiriritar Iman tukunna suka fito. Sun isa gidansu su Lawisa lafiya, gwanin sha'awa, kana ganin su kaga waɗanda suka dace da juna. A falo suka iske Hajiya, tana ganin su ta washe baki cikin farin ciki. "Iman, Yazid, ku ne tafa, sannunku da zuwa, ku ƙaraso mana." Yana murmushi suka gaisa da ita, Iman ɗin ma ta gaishe ta cike da kunya. Sannan ya ce, "Haba, babu komai Hajiya, ai mu ba baki ba ne. Dama Shahid muka zo tafiya da shi, zuwa gobe muke sa ran komawa Legas." "Ayya Allah sarki, ka ce da ya kwacen mijina ka zo ka yi min, har da ke ko Iman?" Murmushi ce ta ce, "A Hajiya, ai saboda makaranta, da sai a bar miki shi ya daɗe." Ta ce, "Haka ne kuma, to ai ba damuwa, dama jiya uwar ta mishi wanki da guga, komai shirye yake, ɗazun suka je ta kai shi aski ne. Na san sun biya wani wajen ne amma da tuni sun dawo." Bata ma ƙarasa ba suka yi sallama cikin falon. Shahid na ganin dadinsa da ummin shi a guje ya rugo ya haye jikin Iman yana dariya. Duk ya rikice saboda murna. Sai dai ya ce, "Ummi na ke ce, daɗi na kai ne, kun zo za ku tafi da ni ko?" Dariya suka yi ta mishi. Tsam Iman ta rungume shi dan ba kaɗan ta kewar shi ba. Sai da daɗin ya ce, "Wato ummanka kawai ka sani ko?" Sannan ya sake ta ya je gurin shi, shi ma ya rungume shi yana jin son daɗin nashi. Lawisa kuwa tun da suka shigo ta yi fasta inda take saboda yadda ta girgiza da ganin girman yarinyar da ta raina, kuma ta zo ta zamar mata ita ce ta ƙwace mata miji. Wani irin abu ne ta ji a kanta, da a ce duk bata biye wa zuciya ba Da yanzu tana gidanta tare da ɗanta da mijinta. Wasu zafafan hawaye ne suka sulalo mata, tana sake gasgata maganar Hausawa da suke cewa tsalle ɗaya ake yi a faɗa rijiya, a yi dubu kuma ba a fito ba. Tabbas wannan maganar ta yi daidai da halin da take ciki. Ga shi dai yadda rayuwarta ta jefa ta a ciki, kuma ko kuma ta ce ta jefa kanta a ciki. Uffan kasa tofa musu tai, tana jan majina da hawaye, ta raba su kawai ta shige cikin gidan. Duk binta suka yi da kallo, kowa da abin da yake ayyanawa a ran shi. Tunda abin ya faru sai yau Hajiya ta yi tausayin Lawisa, ta ba ta tausayi ainun. Dan ɗan zaman nan da suka yi ta yarda ta canja daga duk wani mugun hali. Rayuwarta ta sauya mata, komai a sanyaye take yin sa, bata cika ma zama su yi hira ba. Ko da yaushe tana ɗaki. Ina ma ina ma Yazid zai sauko ya maida ta ɗakinta. Shine kaɗai abin da zai kawo canji cikin rayuwarta. Amma ba za ta iya tunkarar Yazid da wannan batun ba. Ai da kunya ba za ta iya ba gaskiya, za ta yi ta ci gaba da yi mata addu'a samun kwatankwacin kamar Yazid ɗin. A sanyaye zuciya babu daɗi suka yi sallama da Hajiyar. Bayan ta kwaso kayan Shahid ɗin, Iman ta taya ta jan akwatin. Cek ya rubuta na miliyan 2 ya sani ya ba Hajiya, ce Hajiya ga wannan ki bata ko jari ne ta fara da shi. Ya sake fidda kuɗi rafar 'yan dubu dubu ya ajiye ma Hajiya, ce wannan kuma naki ne, a mana addu'a. Ba ta san kwalla sun zubo mata ba, ta ce Yazid ban san da kalamin da zan gode maka ba. Hajiya ai ba sai kin gode mun ba, mun zama ɗaya. Da abin nan ban iya cire Lawisa daga gare ni ba saboda mun haifi Shahid tare. Sai dai zaman mu wani lamari ne na Allah, ni ba zan iya cewa komai a kai ba. Za mu wuce sai mun sake dawowa. Tana sharawa ta ce shikenan Yazid, Allah ya tabbatar da alkhairi ya zaunar da ku lafiya kai da Iman. Ita kuma ya bata wani makamancin ka. Kasa jurewa ta ta bar falon su duka rai babu daɗi suka fito. Shahid sai murna yake. Zan iya cewa shi kaɗai ne zuciyarsa fes, bai wani damu da rabuwa da mahaifiyar tasa ba. Har suka isa gida ba wanda ya ce uffa tsakanin Iman da Yazid. Haka dai suka kwana kowa rai babu daɗi. Ƙarshe dai ita da Shahid suka kwana ɗakinta, suka ba wa Dadi space. Dan har ranta ta ji haushin wannan canjin halin daga gare shi. Me ne wani kuntata ma rai saboda kawai ya rabu da matar da ta gallaza mishi, shine har zai wani rinƙa wannan halin. To ai ba ita ce ta karzo man ba. To ya maida ta mana. Amma muddin da ya maida ta, ita ba za ta zauna da wannan matar ba. Tunani take yi har bacci ya ɗauke ta. Da safe kin kula shi ta tunda dai ta kai mishi breakfast. Yana aiki a kwamfuta, ta je ta ajiye mishi, ta mishi ina kwana. Murmushi ya yana ɗan lumshe idonsa sanda zai buɗe idon. Ya mata maganar har ta fice. Shafa kanshi yana jin kewarta daga daren jiya. Kawai ya san dole za ta yi fushi kuma ya ji bai kyauta mata ba. Bai ga wani laifinta ba a nan da shariyar da ya mata a jiya. Sun gama karyawa ta shirya yaron tsaf. Ta ce ya je wajen daɗin shi, ita ma ta shiga wankan. Kayansu duk ta tattara musu waje guda, ba jima sai ga Hussein ya iso don tare za su koma. Har suka shiga mota bata ce mishi komai ba. Tun gaisuwar safen nan ya kulle ko'ina ya ba mai gadin makullin tare da sauran kayan abinci su don kar su lallace. Ya godiya don har da kuɗi ya bashi ya ce ya je gida sai sun dawo. Jirgin su ya tashi ƙarfe 10 safe cikin lumana. Shahid na gefenta yana ta gyam da wayarta. Ya saka earpiece, sai Dadi a ɗaya gefen kuma Hussein ne kujerarsa na bayan su. Sai lokacin ya samu damar yi mata magana cikin sanyin murya ya ce I'm sorry baby. Rufe ma idonta ta kamar mai bacci, a taƙaice ta ce masa ba komai, ban ga laifinka ba. Dafa kai ya shiru. In ma ya ce zai ci gaba da magana ba fahimtar shi za ta yanzu ba. Zai bari su sauka, in suka nutsu sa yi maganar ta fahimta. Ba su suka sauka ba sai yamma lis an yi magariba, lokacin duk sun gaji. Shi yasa ma Shahid bakinsa ya mace. Direban su har ya iso ya kwashe su suka nufo gida. Suna shigowa Hajiya da Nusi kamar bakinsu zai yage don murna da farin cikin dawowarsu. Hussein bai sauka nan ba don yanzu ya zama sarki. Can gidansu da suka zauna ya tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.